Me sunanka?
Sunana Musa Kamara.
Shekaranka nawa da haihuwa?
33.
Ina aka haife ka?
An haihe ni a Kamara, ƙaramar hukumar mulki ta Isa da ke jihar Sokoto.
Kai wani yare ne?
Ni yaren Bahaushe.
Kana da ilimin boko?
Ina da ilimin boko.
Ilimin Arabiya fa?
Ina da ilimin Arabiya.
Me addininka?
Addinin Islama.
Da kwai abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargaɗi. Kana so in yi maka da Hausa ko in yi maka da Turanci?
Ina so ka yi da Hausa.
Na yi niyyar gabatar da ƙaranka a gaban kotu. Shin kana da bayani da za ka yi?
Ina da bayani.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne ko bisa ga alkawari don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce, yadda muka ɗauka a rubuce, haka muke video recording naka. Shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai kan bincike da muke yi a kanka kan fashi da makami, garkuwa da mutane don an san fansa wato kidnapping, alaƙa da miyagun bindigu masu ƙirar AK-47 da AK-49, korar shanu wato cattle rustling, da kuma kisa da ake ta yi ana ƙona garuruwa. Za ka yi bayani ba tozarci?
Zan yi bayani.
To, kana iya bayani mashi.
Sunana Musa Kamara, an haihe ni a Kamara, ƙaramar hukumar mulki ta Isa da ke jihar Sokoto. Na yi makarantar firamare Sarkin Gobir Model Primary School da ke garin Isa. Na yi makarantar sakandare ta Nagarta College da ke Sokoto. Daga nan na zarce zuwa Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Mahaifina Alhaji Muhammad, an haife shi a Kamara, yana da ƙanne biyu, Alhaji Daudu da Alhaji Abubakar. Mahaifiyata an haife ta a garin Bafarawa, ta hito daga zuri'ar Alhaji Dalhatu Bafarawa, wanda ga su daga ɗakin su bakwai suke, ita ce babba. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa yana binta daga baya, sannan Alhaji Abubakar Dalhatu Bafarawa, Sardaunan Bafarawa, sannan akwai Hajiya Tumba, akwai Hajiya Sahara, akwai Hajiya Hasi, akwai Hajiya Safara. Ni a ɗakin mu ga mahaifiyata an haihe mu mu biyar. Akwai babban yayanmu Bashar, akwai Halilu wanda ke kurma ne, akwai Sa'idu, akwai Aminu, akwai ni kaina Musa. Akwai Basharu, shine babba ɗakin mu, yanzu haka wanted take wurin 'yan sanda domin ana biɗe shi akan 'yan sanda na neman shi shekara ɗaya ta wuce akan shigowa da haɗa kai da immigration a shigo mashi da bindigogi waɗanda an shigo da su kuma ya sai da su zuwa ga Malam Ila da Ɗan Ade da Masta. Kuma na shaida an yi haka, kuma na tabbatar yanzu haka neman shi ake yi.
Wane ne Turji?
Turji babban ɗan ta'adda ne da ke dajin Kagara, daga nan abin da ya kai har Fakai. Turji ya shahara wurin garkuwa da mutane da kisan mutane da korar shanu a arewacin Najeriya gaba ɗaya, wanda sananne ne, kowa ya san shi.
Menene alaƙarka da Turji?
Turji amini na ne, ina waya da shi, kuma idan abu ya faru ina kira ne, kuma shi ma yana kira na. Babban amini na ne.
Ka ce Turji suna garkuwa da mutane, suna koran shanu, suna kai hari ga ƙauyuka, suna kashe mutane.
Haka ne.
Idan suka yi kidnapping, a wasu wurare suke aje mutane?
Idan suka yi kidnapping, suna kai mutane can daji wurin gidajensu su aje mutane, sai an biya kuɗin fansa.
In suka yi kidnapping ɗin nan, wani irin abinci ne suke ba mutane suke ci?
Shinkafa ce suke ba da fara.
Wani irin kamfani, wanda ake nomawa ko dai kamfani?
Da shinkafa Dangote.
Miya fa?
Ba miya.
Ba miya.
Ba miya.
Ainihinka sana'a me kake yi?
Ina smuggle na gwanjo da maganin sauro na mutanen Kanawa, kuma daga nan ina sayo shinkafa da mai, ina shigowa da su ina sayarwa.
Kana iya mana bayani akan irin bindigogi da suke riƙewa a wurin?
Eh, lalle suna riƙe manya-manyan bindigogi. Akwai AK-47, akwai wadda ake ɗaura ga mota, akwai kuma wata mai kundu wadda ake halbin jirgi da ita. Wannan su ne bindigogin da suke riƙawa.
Kuma dukkaninsu zaka ga suna riƙa ita wadda ake ce Maduna, sai dai ƙaramin yaro wanda bai daɗe da ɗauka ba shine ake ba AK-47.
Bayan wannan, muna son ka yi mana bayani akan uniforms ɗin da suke amfani da su da takalma, ya ake yi yana kaiwa a gare su, da kuma magunguna da suke sha kuma suke ma kansu allura kafin su je wurin barna.
Eh, lalle duk sana'ar da suka yi, duk hulɗar da suke yi, suna haɗa kai da Hausawa, don ba abin da suke sai sun haɗa da Bahaushe. Tun daga infomanci, a basu labarin gari, sai sun yi da Bahaushe. Abincin da suke ci sai sun yi da Bahaushe. A uniform sai sun yi da Bahaushe. Hatta shanun da suke zuwa su saya kuma Hausawa ne suke zuwa suna sayan su.
Siye suke ko satowa?
Su idan suka sato, sai Hausawa su zo su sayi a hannunsu.
Ka yi mana bayani akan uniform da takalma da magani.
E, uniform suna samun su, akwai wani Dr. Abubakar Hashimu Kamarawa, yana sayan musu da takalmi, yana sayan musu da kaki na sojoji da na 'yan sanda, a hannun shi suke sayan su. Kuma akwai kemis, duk waɗannan ƙauyukan babu garin da babu kemis. Akwai shi a Kamarawa, wani yaro Yahaya yake tsare da kemis ɗin da shi Abubakar Hashimu. Akwai su Kagara, waɗanda na manta sunan yara, akwai su ɗan Tseka, akwai su ɗan Gwandi, akwai su Malawa. Duk yara ne 'yan ainihin jihar Sokoto ke zuwa su yi karatu health technology Gwadabawa, wasu karanto medical lab science su dawo su a likitoci. Su kuma yaran nan suna sai musu da pentazocine, wannan allurar da suke yi ta canza tunaninsu su je su yi ta'addanci. Su kuma suna zuwa suna sayan ta a Shinkafi a hannun Muntari Ajiya da Faburo, haka suke sayan ta. In ma akwai wasu waɗanda suke sa su sun san waɗanda dai su ne maimayan.
Faburo ɗin nan da Muntari Ajiya sunan kemis ne ko dai sunan mutane?
Sunan mutane masu mallakar kemis ɗin ne.
Ok. Shi Faburo wani iri ne shi?
Inyamuri ne shi.
Muktari Ajiya fa?
Shi ɗan cikin garin Shinkafi ne.
Kana iya mana bayani yaya tsarin yaransa suke?
Eh, Turji.
Shi amininka me sunan shi ne?
Turji. Lalle shi Turji a gida na inda yake zanne akalla yana da yara sun kai 100 a hannun shi. Sai kuma sub branch da ya yi.
Yaran da ya haifa ne ko dai yaran 'yan bindiga?
'Yan bindiga ne ke ɗaukowa, yana koya masu bindiga, yana ba su bindiga. A nan wurin shi yana riƙe da manyan bindigogi irin waɗanga na mota wadda ake ɗaura mota da ta halbin jirgi da AK-47. Sannan a gidan Jaja, wurin gidan Akalla yaran ne tare da shi sun kai 100.
Yaran shi sun kai su nawa? 100.
Yes, waɗanda yake tare da su. Sai kuma wani branch da ya buɗa can akwai.
Suna sa uniform ne yaran?
Suna sa uniform.
Wasu irin uniform suke sa?
Suna sa uniform ɗin sojoji da na 'yan sanda.
To ya suke yi su bambanta kansu tsakanin su uniform ɗinsu da na ma'aikata?
Ba su da bambanci.
Ba su da bambanci.
Ba su da bambanci. Abinda za ka kasa ko ga hanya ka ga suka cewa ma'aikata ba ne dauɗa. Saboda shi ma'aikaci ya sa su bisa ka'ida kuma ya san darajar kaki ne, zai wanke ya gyara. Su kuma sai sun yi datti da yawa.
Ka ci gaba da bayaninka.
Ya sannan kuma shi daga nan banda waɗannan yaran da suke gaban shi, yana da a nan ɓangaren Isa akwai ɗan Ƙwaro, akwai Umar na Gona. Waɗannan 'yan bindiga akalla babu wanda bai da yaro 50-50 a gaban shi. Sai kuma a gidan Jaja, wurin gidan Jaja akwai Sani Black, akwai har Aminu Kanawa, yaransa ne. Akwai Ibrahim Sanda. Waɗannan duk wanda zai wani aiki na ta'addanci sai ya nemi Turji, kuma shi ya asasa su. Tare hanyar da ake Jibiya, gidan Jaja, waɗannan su ne suke aikatawa. Kuma yanzu sun dawo tsakanin Isar Sabon Birni suke aikata wannan ta'addanci.
A wani gari ne aka kashe 'yan sanda?
An kashe 'yan sanda da A garin Dama a ƙasar Gatawa da ke Sabon Birnin Local Government.
Da sojoji. Ka iya tafiya washe gari bayan kashe 'yan sandan nan?
An yi haka ne.
Eh, mun tracking naka, mun bi ka har Abuja don mu kama ka mu bincike ka dalilin kashe su.
Haka ne. Haka ne.
Da su suwa suka kashe su?
Turji ya kashe su da su ɗan Bakwalo da su Ingil. Shi ma ɗan Bakwalo kacalla ne mai zaman kai ne a wurin. Yana da yara sun yi 150 a ƙarƙashin shi.
Me dalilin tafiyan ka ɗin nan?
Ban da dalili.
Shi Abu Doctor.
Yes.
Abu Doctor Kamarawa. Bayan mun kama ka, Ya kira ka, kun yi bayani?
Ya kira ni ga waya, ina hannunku kuma na sa hands free. Yake ce ma an gashi an kira shi, an ce an ga motar 'yan sanda wurin gidana. To Allah wa mika faruwa? Na ce yana ina? Ya ce ma yana barikin sojoji, ya fito.
Wani barikin sojoji?
Barikin sojoji da ke Sokoto. Na ce me kake yi ciki? Ya ce shi dai yana bariki wurin mai gida na soja. Har ya sake kira daga baya kuma na sake sa hands free tare ma'aikatanku. Ya ce don Allah ina ina? Na ce gani na rana sau, ina so da Allah ya zo mu haɗu, akwai bayanin da zan bashi. Ya ce ba zai magana da ni ba sai ya ban sojan mai gidan shi, mun yi magana da sojan mai gidan shi. Soja ya ce man kai Alhaji Musa, an ce yan sanda a wurin gidanka. Ni ce ni ba gidana ba, wannan ma yanzu da ina so in gan shi. Daga nan dai ya kashe waya ta yi, bai sake ɗumi da ni ba.
Kwamandojin Turji da ke gaban shi dawa dawa da wane ne?
Ƙanne na yi akwai Doso, ƙanin shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai Susani Duna, yana wurin Turji. Sai a ɓangare ne nan gehen Kagara akwai kwamandoji su Ɗan Bakwalo, wanda Ɗan Bakwalo akalla yara ne sun kai 150 ko su fi. Akwai Bingil, akwai Bello Ɗan Buzu, su ma waɗannan babu wanda bai da yaron da ya wuce ya yi 50 50.
Akwai abin da muka gani a wayanka. An kashe sojoji da daddare, an yada torch, an ɗauki hoton an tura maka.
Haka ne.
Su wa ke tura ma waya?
Kabiru Maniya ne, duk in yayi abu wanda ya rashin kyautawa ga WhatsApp sai ya tura man a WhatsApp.
Akwai banda Kabiru Maniya, wa yake tura ma abubuwa kuma?
Akwai Alashaɗari. Alashaɗari akwai conversation ɗin da muka yi da shi cewa an kama wani gawurtaccen ɓarawo, abokin shi wanda ake ce ma Mujam'a. So yana ƙoƙarin ya za a yi a Mai jama'a lokacin yana hannun 'yan sanda.
Mujam'a ɗin yana ina ne? Ka san a Tarwatse?
Ina san a Tarwatse, yaron Turji ne.
Ya me tsakaninka da Tarwace?
Abin da alaƙa da Tarwatse.
Kai, me sunanka?
Bashar Audu.
Bashar Audu, kai ɗan ina ne?
Ni Tsululu nake.
Tsululu a wace ƙasa?
Bakin boda ne.
Kana Nijar ne ko na kai ɗan Nijar ne ko Najeriya?
Ɗan Nijar ne.
Kai ɗan Nijar, da me muka kama ka?
Da taba da ƙwayoyi.
Kayan taba da ƙwayoyin ina za ka kai su?
Na su a Tarwatse ne.
Taba wani iri ne?
Wiwi ce.
Taba wiwi, kayan su a Tarwatse ne?
Eh.
A Tarwatse yana ina ne?
Yanzu yana nan ne wajen Isa da Abuga da samun samun nan suka aiki.
Me ya sana'a a Tarwatse?
Ta'addanci da kidnapping.
To, za mu dakata daga nan, inda kwai wani bayani za mu ci gaba da video recording naku. Musa, Bayanin gada kai ina fatan kayi ne ba bisa ga tozarci ba ko bisa ga wani alƙawari.
Allah taimake ka. Tozarci ba, ranka ba bisa alƙawali ba, sai dai ina da alfarma da nake roƙo. Na yi ba daidai ba, na san na ci amanar al'umma, na ci amanar ƙasata, na zalunci ƙasata, na zalunci kaina. Yanzu ina neman afuwa daga wurinku, a yi man afuwa kuma a ban Alƙur'ani mai tsarki in yi rantsuwa zan yi aiki da ku. Duk wani ɗan ta'adda, insha Allah na yi alƙawari duk hanyar da za mu bi a ɗauke ni matsayin ni da ni da su ɗai. In na saba maku, na alƙawari zan yi aiki da ku, ba na alƙawari da kowa, kuma zan yi rantsuwa da Alƙur'ani in na saba maku, Ƙur'anin Allah ya ce mu.
To amma za ka ba da amininka?
Zan ba da shi, Allah ya taimake ka, shi ne ka so in ma in fara da shi ne ka so in fara.
Shikenan.